Da gani za ku ce kai, za ku gane fuskan nan da waye muku kama, amma aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Ku ji daga bakinsa, magana aka ce a bakin mai ita ma ta fi daɗi. To Hannafi, za ka gaya masu kallon ka, ka feɗe musu biri har wutsiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu a gidan wannan talabijin. Ni suna na Hannafi Rabilu Musa Ibro, ɗan gidan marigayi kenan wanda ya rasu. To Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ina so sanar muku da cewa Ibro ya mutu kuma ya dawo in Allah ya da bi iznillahi rabbi. Muna nan an shirya muku wani fim ƙayatacce mai taken Gidan Dambe. In Allah ya yarda yana nan fitowa nan ba da jimawa ba, ba da daɗewa ba za ku ganni a ciki.
To yanzu Hannafi, me ya baka sha'awa ko kuma me ya burge ka da harkar fim da kake sha'awa kai ma ka zo ka ba da taka gudunmawar 100%, me ya ja ra'ayinka?
Eh. Eh to, ni abin da ya burge ni, na ga mahaifina yayi ne, kuma na ga yanayin taimakawa al'umma da yayi, har ya sha taimakawa mutane a 100% ya taimaka musu kuma akan wannan harka tasa da yake yi. Shi ya bani sha'awa, ni ma nake so in gaje shi in Allah ya yarda.
To yanzu misali, yanayin acting ɗin shi kake so ka yi gaba ɗaya ko kuwa a'a naka salon kake so ka fitar da shi?
To ina so irin nasa kuma zan fito da nawa salon.
To nasa salon kamar wanne kenan za ka yi?
Kowanne.
To ɗauki ɗaya a ciki.
To bari in baku wani action nasa a cikin wani fim, Allo. An kore ni daga gidanmu, an ƙwace matata, an bai wa wani banza wanda ba ma ƙanina ba ne ya raino ni aka kawo shi gidan nan, ka gan shi nan wani ɗan takurarren yaro da ka san kutu an kawo shi. Wai shi ne ya fi ni muhimmanci fi sabilillahi, wannan cin mutunci har yaya. Eh? Duk danginmu ba wannan yaro uwa kutu. Amma tun da na gan shi ɗan ƙwalƙwal da ka san ɗan ƙwaƙwa. Na ce wannan yaron ba ɗan arziki ba ne. Kun ga irin wannan ma? Duk muna nan tare da ku in Allah ya yarda.
To yanzu misali, kai ma za ka yi waƙoƙi ne kamar yadda marigayi yake yi ko a'a?
Eh, zan hau nasa sosai kuma zan sa a yi min nawa na zamani tunda ka san ni zamaninsa daban, zamanina daban, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To zan yi nasa kuma zan sa a yi nawa ne.
To ya lokacin da ka sanar a gida ka fara harkar fim, an baka goyon baya 100% ko kuwa an samu wata 'yar tangarɗa?
A'a, ba wata tangarɗa, hanya ce ɗoɗar aka ɗora ni a kai kuma na ji daɗinta tunda an bani goyon baya. Tunda ka san ai akwai form da ake cikewa, dole sai wani father or guardian naka ya sa hannu. Duk wannan aka sa hannu aka ta taya ni da addu'a, Ubangiji Allah ya dafa mu. Kaga wannan abun shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa nake son yi.
Gaskiya ne. To yanzu misali, yanzu shekarar ka nawa?
Ni yanzu shekara ta 20 zuwa da ɗaya haka.
20 zuwa 21.
Eh.
To akwai gudunmawa da ka shirya wanda za ka dinga ba wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh to, ina so in ba su gudunmawa akan na san da sun yi babban rashi saboda ba ma mutane kaɗai ba har masu hawan jini, saboda na san suna kallon mahaifina. Kuma ina so in sanar musu insha Allahu bi iznillahi rabbi, in Allah ya yarda, in dai an yi duniya don manzon Allah
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Za su ci gaba da zan ci gaba da faranta musu kamar yadda mahaifina yake faranta musu, yake taimaka musu, kuma in Allah ya yarda ni ma zan ci gaba da taimaka musu, ci gaba da faranta musu, saboda na san masu hawan jini suna kallon sa sosai. Akwai waƴanda ta sanadiyyar rasuwarsa na san suka daina kallon Hausa fim.
Akwai su da yawa.
To in Allah ya yarda yanzu za su dawo insha Allahu nan da ba da jimawa ba. In Allah ya yarda.
To yanzu misali, a yanayin abinci wanne abu ka fi so ka ci?
Eh. Ni?
Eh.
Eh to, ni ka san ɗan zamani ne.
Eh.
Ni ka ban shinkafa da miya a nan da nama ba?
Eh.
A nan za ka ga yadda ake.
Ka ce za ka yi mata cin ƙoshi.
A'a, ya ɓaci.
Allah.
Billahi lazi la ilaha illa huwa.
To yanzu misali, ka san kowa da masoyansa, kuma kowa akwai kyautar da masoyansa suke ganin za su iya bashi.
Eh.
Yanzu in za a yi maka kyauta, wanne abu ka fi so a yi maka kyautarsa?
Ni?
Eh.
A ni ina so gaskiya a min kyautar mota.
Mota kake so?
Yes.
Ka iya motar ne?
Wallahi yanzu ai baka ji me aka ce ba, duk abin da kaga baka iya ba ai baka da shi. Ko ba haka bane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko jirgi ne yanzu aka baka ka iya.
Allah.
Wallahi Allah ne, ko jirgi ne yanzu aka baka ka iya. To in kaga baka iya abu kawai baka da shi.
Eh. To yanzu misali, bugu da ƙari, yanzu fina-finan da kai ko wasu comedy da kai za su kai kimanin guda nawa?
Eh. Eh to, gaskiya na yi comedy sosai amma ba sa su nake akan abun nan ba.
Eh.
Amma fim da aka yi, babban fim ne, series fim, fim ɗin Rara ne.
Eh.
Gidan Dambe yana nan zai fito insha Allahu.
Eh.
Kuma ni ne actor a fim ɗin.
Eh. To yanzu a wannan harka ta fim, wanne garuruwa ka je sanadiyyar harkar fim?
Eh to, wannan harka ta sa shine dai kaga shine farkon fim ɗina.
Eh.
Gidan Damben nan.
Shine dai Katsinan da muka je aka yi shi, a Katsina muka yi shi.
Wanne na biyu ko baka fita na biyun ba tukuna sai comedy comedy ɗin?
Sai Bayan sallah, eh.
Sai bayan sallah, ai kamar yau ne in Allah ya kai mu.
In Allah.
To yanzu ana son ganin kai, wani waje, wanne hanyoyi ya kamata a ba a ganka?
Ai ni gani na ba kamar kuɗi ba ne. Gani na ko ƙauyen mu ka je za ka gani.
Allah.
Amma Allah ko, amma yanzu da yake ina FCE, ina nan school, Federal College of Education, FCE. Da yake ina zaune a Jayin, a nan Jayin za ka same ni.
To Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Amin.
Wace shawara ka ba 'yan uwanka masu wannan harka ta fim?
Yauwa, wa'annan shawarar da zan iya ba su ita ce duk wani wanda yake kwaɗayi ko yake son irin wannan harkar ya sa a ransa cewa komai na Allah ne. Na farko, ka riƙe sirrinka, ka riƙe mutuncinka, sannan kuma ka yi haƙuri, ka riƙe addu'a, to in Allah ya yarda kuma komai ka tasa a gaba za ka ga ka cin masa. In Allah ya yarda.
To yanzu misali idan mutum
Ina jin.
Kana saura?
Eh, ai sauraron ka ne.
Ka san ita harkar fim ane mata kallon kamar wata banza harka ce. Ane wa kallon 'yan fim 'yan iska ne. Duk wani iskanci in an taso sai a ce ai 'yar fim ce ko ɗan fim ne. To ko ɗinki wannan mace ta sa sai a ce ai 'yar fim ce. Ko kuma ana yawan kwaikwayo a wani abun in 'yar fim ta a ce za a yi irinsa. To ya kake ganin wani abun shaci faɗi ne, 'yan fim ɗin ba 'yan iska ba ne, ko kawai shaci faɗi ne na mutane 'yan iskan ne?
Eh to, bari in gaya musu wannan abun. Kun san akwai wanda in aka yi wani fim ɗin sai a ba wa wani role, a baka role na a ce ka hau kaza, to sai kuma mutane su kuma sai su tunanin kamar ba a fim ba ne, a gaske ma zahiri haka kake. Wasu suna ɗaukar wannan abun. Amma magana ta gaskiya, duk abin da ka saka a ranka za ka yi, kai dan Allah za ka yi shi, ai ba da iskanci ake yin sa ba. Eh, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Duk abin da ka saka a ranka kai dan Allah za ka yi shi, don kuma kasuwancin ka ne.
To yanzu misali, yanzu ya aka yi ka ɗauki role na mahaifinka, wato marigayi Rabilu Musa Ibro, yawan kallon fina-finansa kake ya ka ɗauki komai nasa, to ya abin yake ma?
To ai ni ba za ka yi min wannan tambayar ba, tunda ni baka ji an ce ɗan gado ya fi ɗan nakoya ba?
Sosai.
To ka gani, ai ko ba za ka yi min wannan tambayar ba.
To a misali yanzu kawai kaga ka iya ne ko a yawan kallon fina-finansa?
Eh, da yawan kallon ma. Kuma ni ina ji a jikina na iya ɗin, ina training ɗin abuna har na ji na iya ɗin.
Eh, na gane. To yanzu misali a yanzu ba a ƙasar ba.